Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Abulle Jikar Goggoji wanda Jiddatul Khairi ta wallafa. Kwanci ta samu Malam Liman ya yi ɗaiɗai, sai faman sakin munshari yake yi. Tsayawa ta yi daidai kafafunsa. Sai ya zamana da zarar ya buɗe idanuwansa sai a kan fuskarta, wanda kallo ɗaya za ka yi mata ba za ka so ka sake kallonta ba. Don ta koma kamar aljana a gaske. Liman, liman, ka tashi, mun zo tafiya da kai duniyarmu. Inna lillahi, rabbana atina, ku kuke ganin mu ba mu muke ganin ku ba. Malam Liman ya faɗa cikin ɗimauta. Haka ya shiga jera karatu, idan ya kama wannan baya ƙarasawa sai ya kama waccan. Har addu'ar shiga ban ɗaki sai da Malam Liman ya karanto. Ka yi mana shiru, yanzu za mu tafi da kai duniyar mu ka ɗaura wa 'yar sarkin mu aure. Don girman Allah mama aljana, kar ki tafi da ni. Ya yi maganar lokaci ɗaya yana fashewa da kuka. Ka yi mana shiru, idan ba haka ba kuma mu hana maka dawa idan ka je. Nan take Malam Liman ya shiga sakin tusa kala-kala, kankace mai tuni ɗakin ya haɗe da warin zawo. Nan take cikin Abulle ya shiga juyawa da ta shaki warin zawayin da Malam Liman yake yi. Gudun kar asirinta ya tono sakamakon abin da ke shirin taso mata, cikin sauya murya ta ce, "Ka shirya, za mu dawo mu tafi da kai cikin duniyarmu, ka rinka yi mana limanci. Rufe idanuwanka, za mu bi jikin gini mu tafi." Ai kafin ta rufe baki Malam Liman ya sake rufe idanuwansa. Dama can a rufe suke tun sanda ya mata kallo ɗaya bai sake kallonta ba. Hannunta ta shiga yarfawa kamar wacce za ta tashi sama. Sai da ta tabbatar baya kallonta sannan ta fice ta tagar da ta shiga. Inna Laure tunda ta samu maɓoya cikin awakan Malam Liman bata sake koda kwakwaran motsi ba, musamman da ta jiyo kukan Malam Liman da tsawar da Abulla ta yi masa, don babu wata tazara tsakaninsu da ɗakin awakan. Malam Liman kuwa sai da ya daina jin motsin komai sannan ya rarrafa ya shiga ƙasan gadon ƙarfinsa ya kwanta, don gani yake idan ya ci gaba da kwanciya akan gadon aljana dawowa za ta yi ta tafi da shi duniyar su kamar yadda ta faɗa. Tana fita gidan Malam Liman ta shiga kera amai tamkar za ta amayar da hanjin cikinta, don ba ƙarya kashin Malam Liman akwai wari. Cikin sanda ta shiga ɗakin Hansai ta cire rigar dada ta mayar inda ta ɗauka, sannan ta fita tsakar gida ta wanke fuskarta. Ɗakin Goggoji ta shiga, har lokacin Goggoji bata farka ba. Kayanta da ta cire ta mayar ta kwanta akan katifarta tana dariyar su Malam Liman, musamman da ta tuna idan ana taro ya riƙa cewa Allah ya ce Annabi ya ce, har da cewa yake ya fi ƙarfin aljanu, ashe duk cika baki ne. Washe gari Inna Furera, matar Malam Liman ta uku, ita ce ta fara shiga ɗakin Malam. Ganin har gari ya waye bai tashe ta yin sallah ba, gashi kuma bata jiyo motsinsa ba. Tana shiga wani fitinannen wari ya daki hancinta sakamakon kwana da Malam Liman yayi yana zawayi. Ko kaɗan bai samu ya rintsa ba, dan gani yake da zarar yayi bacci aljana za ta zo ta tafi da shi duniyarsu. Toshe hancinta ta yi tana raba idanu ganin ta inda Malam Liman zai fito, ganin baya ɗakin ta shiga kiran sunansa. Malam, Malam, Malam Liman da tun da shigowar Inna Furera ya ganta ya yi mata gyaran murya yana ƙoƙarin fitowa daga ƙasan gado. Salati da salallami Inna Furera ta shiga yi ganin yadda Malam ya ɓata kayansa da zawayi. Ganin abin babba ne gashi kuma ya jigata, sai ta taimaka masa ya gyara jikinsa sannan ya yi sallar asubahi. Inna Laura na jin maganar Inna Furera ta fito daga ɗakin awakan ta shiga ɗakinta tana mai da numfashin wahala. Ganin yau Malam Liman bai fito ya bada sallah ba, Ladan ya aiko ɗansa Awwali shin ya tambayi ko lafiya. Bayan kwanaki 2 tun ranar da Abulle ta ba wa Malam Liman tsoro bai sake kwana a ɗakinsa ba. Abulle, yau ba za ki makaranta ba? Ni na gaji sai gobe. To yi kwanciyar ki ki huta, goben kya je kin ji? Goggoji ta yi maganar tana washe bakin nan nata da ya ji gora babu kyawun gani. Girgiza kai da yayi wanda ya shigo gaida Goggo ya tsinkayo magana take yi wa Abulle. Babu abin da yake so irin Goggoji ta yi nisa da Abulle ko da na ɗan wani lokaci ne, domin idan suna tare tarbiyyarta sake taɓarɓarewa za ta yi. Tunda ba ta iya tsawatar mata ko kaɗan. Dukkan abin da take so shi ake yi ko da ba daidai ba ne. Jiya ya kira yayansa da ke birni suka yi wata shawara. Ya san ko za a yi yaƙin duniya Goggoji ba yarda za ta yi ba. Amma ya san ta inda zai ɓullo wa al'amarin. A can birnin Kebbi kuwa zaune suke cikin katafaren falonsu na alfarma. Mom, Afnan, Dadi sai uban gayya Fa'iz.
Ku shirya, jibi za mu je ɗakin gari. Daddy ya yi maganar yana karɓar furar da mum ke bashi. Ye, zan ga Baby Zainab. Afnan ta yi maganar cikin zumuɗi. Murmushi mom ta yi tana faɗin, ko dai baby rigimammiya ba? Dariya Daddy ya yi yana shan furarsa ya ce, "Mama na ikon Allah." Dariya suka saka baki ɗayansu amma ban da Fa'iz. Son, baka ce komai ba. Mom ta yi maganar tana kallon Fa'iz, wanda tunda Daddy ya ce za a je ƙauye yake ta faman cin magani. Kuma ya san ko ya ƙi ko ya so sai ya je, dan Daddy irin mutanen nan ne da ba sa magana biyu. Ya ce, "Ok, Allah ya kai mu." Ya amsa a taƙaice yana cika yana batsewa tare da ci gaba da danna wayarsa. Abulle ce tafe hannunta ɗauke da allo, bakin nan ya sha ɗan uban sanjan baki, ga kwallin nan an yi hawayen masoyi da shi, sai ta koma tamkar wata aljana. Tana tafe tana tsalle-tsalle har ta ƙarasa makaranta. Cikin rashin sa'a, ko da ta shiga Malam Audi na dukan waɗanda suka yi latti, har da ƙawayenta a ciki, maimakon ta razana sai kawai ta saki dariya. Cikin sanda ta ɓuya bayan bishiyar da Malam Audi ke dukan su Hauwa. Hannun da ta saka tana ƙoƙarin kunce ƙullun da ta yi wa zaninta, murmushin mugunta ta yi bayan ta yi nasarar kwance ƙullun. Juye karar da ta kwance a zaninta ta shiga yi, a radiyo malam zai mana rawa, ta yi maganar tana sakin dariya. Ya ɗaga bulalar hannunsa ya daki Bingel kenan ta janye ledar. Sai da ta daidaici ƙeyarsa zuwa abin da ya yi bayansa sannan ta hura masa wannan kararar. Kafin ya sauke hannunsa ya ji ƙaiƙayi a wuyansa. Cikin sauri ya shiga sosa gurin. Maimakon ƙaiƙayin ya lafa sai ma ƙara gaba da yake yi. Tun yana ɗaukar abin wasa har ya sairayar da bulalar hannunsa ya shiga sosa jikinsa a haukace. Yara ko suka samu abin dariya. Tunda ya fara rawar ƙaiƙayi Abulle ke dariya tana masa waƙar asosa, ƙawayenta na taya ta. Sauran malaman ne suka shiga tambayar Malam Audi ko lafiya? Baya ma jin su domin azabar da ke damunsa. Waƙar da Sa'abulle ke masa ya shiga maimaitawa yana faɗin, ku so samun, ku so samun, kai aradu ku so samun. Ganin yana shirin cire kayan jikinsa ne, Malam Tanimu da Malam Zaidu suka kama shi suka shigar da shi ajin da ke kusa da su. Rigar daman ya jima da cire ta. Aradu Abulle kin yi, Hauwa ta yi maganar tana sakin dariya don ta ga lokacin da Abulle ta sanya masa wannan kararar. Malam Zaidu da ya fito ɗaukar wa Malam Audi rigarsa ne ya ji maganar da Hauwa ke yi. Tun sanda suka gane kararace aka saka wa Malam Audi ya yi tunanin ba aikin kowa ba ne sai na Abulle. Don kaf ƙauyen ɗakin gari ya san babu tantiriyar yarinya irin ta. Yi yayi kamar bai ji maganar da suke yi ba, ya ɗauki rigar ya yi tafiyarsa don ya san wacece jikar Goggoji, duk wanda ya taɓa ta to fa sai ta rama. Shi kansa akwai ranar da bata iya karatu ba ya dake ta, aiko sai da yayi nadama don har gidansa ta je suna zaune da matarsa bayan sallar isha'i ta tada musu barkonon tsohuwa. Ranar sun ci bakar azaba. Basira matarsa sai da aka kai ta gidan magani. A hanyar komawarsu gida Abulle ta tare Zaliha 'yar gidan Malam Tanko. Kamar abin arziki ta ce ta ba su takaya ga na 'yar biyar. Sai da suka ci na 50 Abulle ta ce ba su da kuɗi, ta je idan suka samu za su bata. Da yake ita ma Zalihar baba ya bace gurin masifa, sai ta cire ɗan kwallabin da ke kanta ta ci ɗamara, nan take suka shiga dambe. Cikin ƙanƙanin lokaci Abulle ta kai ta ƙasa. Me su mai ramu za su yi idan ba dariya ba, don yadda Zaliha ta yi a farko sai ka ɗauka duka za ta yi wa Abulle har ma ta sumar da ita. Baffa Isa makocin sa Abulle ne da yake dawa daga kasuwa ya raba wannan rikicin nasu. Bingel ce ke faɗin, Aradu Abulle, ranar kasuwa sai na bi in na binne wajen tallar nono. Da Allah Bingel ki siyo mana biredin binne, cewar Hauwa. Kun san abin da na yi wa Malam Liman kuwa? Abulle ta yi maganar tana sheƙewa da dariya. Har sunkuyawa take yi tsabar mugunta. Tun kafin ta gaya musu su ma suka shiga taya ta dariyar. Balle da ta gaya musu haka suka dinga barka dariya kamar sabbin kamun hauka. Tun ƙarfe 4:30 suka fito makaranta, amma ba su suka koma gida ba sai da aka fara kiran sallar magariba. Kafin Abulle ta isa gida sama da mutane bakwai sun kai ƙararta, har da malaman makarantarsu da suka zo suka kawo ƙararta da kuma takardar korarta. Ta zo shiga gida kenan ta ga wasu dankwala-dankwalan motoci masu da motsi a ƙofar gidansu. Nan take ta haɗa gira samar ta ƙasa don ta san su baban birni ne. Ƙila ma har da wannan mugun mai kama da ƙosan aka zo. Tun a zauren gidan ta shiga ƙwala wa Goggoji kira. Goggoji, Goggoji, Goggoji da ke zaune a kan tabarmar kaba suna hira da mom, ta yi saurin tashi jin Abulle na kiranta. Har zanin sakar jikinta na shirin kwancewa. Ga na Abulle, har kun taso? Goggoji ta yi magana tana washe baki.
Agogon da ke ɗaure a tsintsiyar hannunsa ya kalla, ya ga ƙarfe 7 saura mintuna 9, kuma a iya saninsa ƙarfe 5:30 ake tashin sa Islamiyya. Shi ne da rashin son gaskiya za ta ce wai har kun tashi? Zo nan, ya faɗa cikin muryarsa mai razanarwa. Ko da bai yi bayani ba, ta san da ita yake. Gwiwa a sace ta ƙarasa kusa da shi, kamar wata ta Allah ta gurfana a gabansa. Kwas kake ji ƙarar rankwashin da ya yi mata a ka. Muhammadu Rasulullahi, Oni Gwaggoji. Yau me nake gani haka? Kamar ita ya kai wa rankwashi fa. Afnan ma da ba ita aka rankwasa ba sai da ta ruɗe ta zara idanuwanta. Ashe ki ‘yar daba ce? Yayi maganar kamar baya sanyi. Shiru ta yi tana raba idanuwa. Dan azaba ko kuka ta kasa yi. Kunnenta ya murɗe da ƙarfi sai da ta yi ƙarar azaba. Aiko kamar kunnen Gwaggoji ya murɗe, dan zaman ‘yan bori ta yi a ƙasa tana kiran a kawo mata ɗauki ya nakasa mata Abulle. Duk da irin kamewar da mom ta yi da niyyar yi masa faɗa, sai da dariya ta ciyo ta ita da Afnan. Dole idan ka ga Gwaggoji a wannan lokacin sai dariya ta kama ka. Yanzu fi sabilillahi Abulle, har malaman baki bari ba? Kafin ya ƙarasa ta ce, na sha uwar Aradu Hamma Fa'iza, ban yi komai ba. Saurin toshe bakinta Afnan ta yi don wata irin dariya ce ta taso mata. Wai Hamma Fa'iza, ta yi maganar a ranta tana sake damƙe bakinta. Ita kanta mom sai da ta dara, musamman yadda ta ga idanun Fa'iz sun firfito waje. Ya ɗaga hannu ya sake rankwashinta kenan sai ga Daddy da Dada sun shigo, sun yi alwalar sallar magariba. Kai kai, Daddy ya yi maganar yana janye Abulle. Sai a sannan ne Goggoji ta ari bakinta ta rinka masifa, ta inda ta shiga ba ta nan take fita ba. Shi dai Fa'iz bai ce mata komai ba. Ya dai yanke hukuncin da zai yi wa Abulle har ita Goggojin. Masallaci ya bi su Daddy bayan sun yi sallar magariba ne ya riga su fitowa. Cikin sa'a ya hangi Abulle zaune a zauren gidan tana cin nama. Yana ƙarasawa ya ɗaga ta sama. Ta buɗe baki za ta yi ihu kenan ya saka hannu ya toshe mata bakin. Jefa ta a mota ya yi, ya shiga ya tashi motar ya yanki hanyar birnin Kebbi. A kan idon su Dad Fa'iz ya saka Abulle a cikin mota. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi musu ba. Dama tuntuni suke ta shawarar ta inda za su tafi da Abulle. Fargabar su ɗaya yadda za a kwashe da Goggoji, ba ƙaramin aikinta ba ne ta tara musu jama'a. Hatta su da ta haifa ba ta musu irin son da take yi wa Abulle. Soyayyar Goggoji da Abulle daga Allah ne, ba ta haɗa ta da kowa. A ƙarshe dai sai Dada ne ya shiga gidan. Ya ce wa mom ta je, Daddy na neman ta. Haka aka yi. Bayan ta tafi kamar da mintuna 3 ta kira Afnan a waya. Goggoji da ke ninkewa Abulle kayanta bata kawo komai a ranta ba. Sai ya mutsa musu baki da take faman yi, don har yanzu bata huce da rankwashin da Fa'iz ya yi wa Abullanta ba. Daddy, wai tafiya za mu yi ne ba mu yi wa Goggoji sallama ba? Afnan ta yi wa Daddy tambayar ganin ya kama hanyar Kebbi. Dariya kaɗan Daddy ya yi cikin kamilalliyar muryarsa ya ce, Auta, laifi yayanki ya yi wa Goggoji. Kuma na san har ni ban tsira ba idan ta gane. Laifin mai kuma yayin ya yi? Ta yi magana tana dariyar diramar Abulla da Fa'iz, musamman sunan da take kiransa wai Hamma Fa'iza. Zainab, ikon Allah. Mom ta yi maganar tana ɗan darawa. Ina son ko ya tafi ne? Cewar mom tana kallon Daddy. Dan bata san komai ba. Tana zuwa ya ce ta shiga mota za su koma Kebbi. Ai idan Goggoji bata ɗauko wa Fa'iz 'yan sanda ba da sauƙi, Daddy ya yi maganar cikin dariya. 'Yan sanda kuma me yayi zafi haka? Sai da ya sake yin dariya kafin ya ce, Mama na fa ya sace ya tafi da ita Kebbi. Nan take mom da Afnan suka shiga sakin dariya, cikin dariyar Afnan ta ce, Allah har na ga idanuwan Goggoji idan ta san yayi ya tafi da Zainab. Lallai kam akwai kallo, cewar mom. Gudu sosai Fa'iz yake yi kamar zai tashi sama, cikin ƙasa da awa ɗaya ya shiga birnin Kebbi. Misalin ƙarfe 9 dare ya danna hancin motarsa a katafaren gate ɗin gidansu. Sai da ya daidaita parking a parking lot ya fito, backseat ya buɗe inda ya sanya Abulle. Bacci take yi, amma da ka gani ka san ba na daɗi ba ne. Don sai sauke ajiyar zuciyar kukan da ta ci kafin bacci ya ɗauke ta take yi. Sai da ya make ta kafin su shigo Kebbi. Don buɗe baki ta yi tana kiran ita wayyo Allah gwaggojinta ta bani Hamma Fa'iza ya sace ta, waye sani ma ko tsafi zai yi da jininta. Shikenan ta tafi ta bar ɗan litinta, gashi bata rama wa Hauwa dukan da Tani ta yi mata ba. Duk irin tsawar da Fa'iz ke yi mata bata ko saurare shi ba. Sai da ya faka mota ya ɗan rankwashe ta sannan ta yi shiru. Ya ce rigimammiya kawai. Ga ki kamar mutum ya haɗiye ya sha ruwa sai fitina. Kamar ta san me yake cewa ta tura masa baki cikin gigin bacci.
Hannu ya saka ya dalle mata bakin kaɗan bayan da za ta ji ciwo ba. Ga mamakinsa ihu ta saki tana cewa ta bani an cire mata baki. Ɗaure fuska ya yi, murya a dake ya ce, "Fito." Cikin sauri ta fito don ta san halinsa, yanzu nan sai ya dake ta. Ɓangaren sa ya nufa da ita, tana biye da shi. Ma'aikatan gidan sai sannu da zuwa suke masa, yana amsawa babu laifi. A falon ƙasa ya barta ya haura sama. Tun tana jiran fitowarsa har ta saduda. Alwashin ramuwa kuwa ta yi shi ya fi cikin kwando. Ƙaran motar su Daɗi da ta ji ne ya katse mata tunani. Tashi ta yi ta buɗe ƙofar, ta ji a rufe. Cikin sa'a tana duba taga ta ganta a buɗe. Da yake ta saba hawan bishiyu a ƙauye, tsalle ɗaya ta yi ta dira waje. Taɓe bakinsa Fa'iz ya yi don akan idonsa ta fice. "A'a, mama na kun iso," cewar Daɗi. Bata ce komai ba sai ma kallon gefe da ta yi don haushin kowa take ji. Murmushi Afnan ta yi ganin yadda Abulle ke ta faman kumbura fuska. Mom ce ta kama hannunta suka shiga part ɗinta, Daɗi kuma ya shiga nasa ɓangaren. Babu wanda ya nemi abinci a cikinsu, kasancewar sun ci tuwon dawar da Hansai ta yi kafin su baro ɗakin gari. A can ɗakin gari kuwa, Gwaggwoji ganin har ƙarfe 9 ta yi Abulle bata dawo ba. Ta sanya silifas ɗinta wai za ta neman Abullanta. Lokacin da ta fito tsakar gida ta samu Hansai na dama wa Dada furarsa ta ka'ida wacce kullum dare sai ya sha yake kwanciya. Shi ko yana kishingiɗe akan tabarma yana karatu. Dada ba dai ilimi ba, har karatun digiri ya yi, ba shi da sha'awar zaman birni ne, ya fi son zama a ƙauye kawai. A gefen karatun allo kuwa izifi 60 ne a kansa, sai sauran littattafai. Iliminsa ne ya saka aka ba shi sarautar ardo a garin. Cikin muryarsa mai kamala ya ce, "Gwaggo, ina za ki je a daren nan, ko wani abun kike so?" Salin alin Hansai ta miƙa masa ƙwaryar furarsa da ta kammala damawa ta shige cikin ɗakinta, domin dai ba za a yi wannan bidirin da ita ba. Dan tun sanda ya gaya mata Fa'iz ya tafi da Abulle birni, gabanta ke dukan tara tara, don ta san akwai ɗan ƙaramin yaƙi a ƙauyen ɗakin gari. Ba za ta ce bata ji daɗin tafiya da Abulle ba, sannan kuma ba za ta ce ta ji daɗi ba. Hakika tana tsananin son Abulle, kasancewar ita kaɗai ce ta haifa. A irin son da Gwaggoji ke nuna mata, idan ita ma ta bayyana nata gatan zai yi wa Abulle yawa. Ko yanzu ya aka ƙarata da ita, ta addabi kowa, ba babba ba yaro. Ko faɗa ba ta mata, kasancewar kunyar ɗan fari irin na Fulani, nunawa take babu ruwanta da Abulle, amma a ƙasan zuciyarta ba haka abin yake ba. Washe gari kwana Abulle ta yi tana tunanin hanyar da za ta rama dukan da Fa'iz ya yi mata. Amma ta kasa samun hanya ɗaya, sai dai ta ƙudiri aniyar ramuwa ko da ba yanzu ba. Misalin ƙarfe 9 na safe, zaune suke a kan teburin cin abinci. Mom, Afnan, Daɗi da Abulle, lafiyayyen kunun gyaɗa da farfesun kansa ne a jiya a gaban kowannensu. "Mamana, ki ci abincin nan mana." Daɗi da ke ƙoƙarin tashi ya yi wa Abulle maganar ganin ta ƙi cin komai. "To," ta amsa a taƙaice tana sake kumbura fuska. "A yi wa Mom haƙuri, ta yi laifi ko?" Mom ta yi maganar tana kallon Abulle da a kwana ɗayan da ta yi har ta canja. Ta yi fes abinta kamar ba ita ba. Ƙin yi wa Mom magana ta yi, sai ma sake turo bakin da take aikin yi. Dariya Afnan ta ɗanya a ɓoye ba tare ta bari Abulle ta ganta ba, domin ko ramuwar gayya wacce ta fata gayya ciwo a jinin jikar Goggoji take. "Me kika yi wa mamana?" Daɗi ya yi wa Mom tambayar yana ƙoƙarin barin falon. "Wanka da brush. Shi ne fa take jin haushi wai na kalle mata jiki." Mom ta yi maganar tana ‘yar dariya. Murmushi Daɗi ya yi ba tare da ya ce komai ba ya fice. "Zainab, ƙarasa cin abincin mu je lambu ko?" Afnan ta yi maganar tana kai kofin kunu baki. Nan take Abulle ta saki ranta. Don ko a kwana ɗayan nan ta yi marmarin hawa bishiya. Ko da suka gama cin abincin suka fita, sun jima a lambu sosai. Haka Abulle ta dinga hawa bishiya tana tsinko 'ya'yan itatuwa. Kwanci tashi asarar mai rai, yau kimanin satin Abulle ɗaya a birnin Kebbi. A cikin satin nan ta sauya sosai, ta yi kyau abinta. Dama can Abulle kyakkyawa ce ta gaban kwatance, ƙazanta ce kawai ta ɓoye kyawunta. Yanzu da Mom ke tsaye a kanta ta sauya sosai. Ita da kanta take yi mata wanka, duk da sai an yi rigima da ita ake yin wankan, don cewa take ita ta girma a daina yi mata wanka. Ai Gwaggoji ta ce mata har ƙirgar dangi ma ta fara. Idan ta ce haka Afnan har kwanciya take yi don dariya. Don kwa ƙirjin Abulle a shafe yake tamkar silifas. Diri kuwa ko na wata babbar macen albarka, Mom har mamakin irin dirin da take yi da ƙananan shekarunta. A sati ɗayan nan bai fi sau ɗaya suka haɗu da Fa'iz ba. Alwashin ramuwarta kuwa har yanzu yana nan a cikin ranta daram.
Dadi bai yi wasa ba sai da ya tabbatar ya gama mata komai na makaranta. School ɗin da Afnan ke zuwa aka saka ta aji ɗaya na sakandare, amma ba ta fara zuwa ba sai ranar Litinin. A'a, uwar masu gida, ina za a je ne haka? Baba mai gadi ya yi maganar yana ƙoƙarin buɗe wa Abulla ƙofar fita. Mama ce ta ce na siyo mata maganin gudawa. Ok, to ai baki san kemis ɗin ba, ba ni kuɗin na siyo mata. Baba mai gadi ya yi maganar yana miƙa mata hannu. Bata musa ba, ta shiga ƙoƙarin kunce ƙullin da ta yi wa zaninta. Wata tsohuwar jaka ɗaya ta ciro ta miƙa masa. Mamaki sosai baba mai gadi ya yi ganin tsaffin kuɗin da ta bashi. Ya ce, uwar masu gida, Hajiyar ce ta aike ki da wayannan kuɗaɗen? Aradu ita ce ta aikan. Bai yarda ba, amma babu yacce ya iya tunda ta ce aiken Hajiya ne. Zama ta yi akan teburinsa, shi ko ya fita domin ya siyo maganin. Hankalinta kasa kwanciya ya yi har sai da baba mai gadi ya dawo. Tsoronta ɗaya kar wani ya ganta a lalata mata aiki. Cikin sa'a har ta karɓi maganin babu wanda ya fito. Ko ta karɓa faɗi take, Aradu sai bayin garin nan ya cika da kashin Hamma Fa'iza. Ta yi magana tana sakin dariyar mugunta. Kwananta 3 bata samu damar zubawa maganin gudawar da baba mai gadi ya siyo mata ba. Yau suna kicin ita da Afnan suna taya Mom aiki. Mom ta kira shi akan ya shigo ya karya kafin ya fita. Nan take zuciyarta ta yi fes kamar kankara. Musamman da Mom ta yi haɗin salad ta bawa Afnan ta fitar da shi kafin su kammala. Sai da suka kammala haɗa abincin, Mom da Afnan suka shiga suka yi wanka, sannan ta samu damar sanya maganin da ke cikin rigarta domin ko da yaushe ba ta rabo da shi, damar da za ta yi amfani da shi kaɗai take jira. Cikin sauri ta saka maganin ƙwaya 10 a cikin salad ɗin bayan da ta narka su. Ragowar kuma ta saka a cikin kofi, kasancewar ta san gidan shi kaɗai ke shan kofi. Misalin ƙarfe 10 suka hallara a teburin cin abinci. Cikin nutsuwa Mom ta zuba wa kowa abin da ransa ke so. Gaban Abulla ne ya buga da ɗan ƙarfi ganin Mom ta saka wasu Daɗi salad ɗin. Har ga Allah Fa'iz kaɗai ta so ya ci, yanzu gashi duk za su ci. Ganin tana ƙoƙarin saka mata salad ɗin ne har za ta ce a'a, sai kuma ta yi shiru da ta yi tunanin wani abu. Kau da komai ta yi, ta fara cin indomin da Mom ta girka mata. Tunda ta zo gidan kullum ita take ci, ko gajiya bata taɓa yi ba. Ganin yadda take cin abincin tamkar mai tsutsar ciki, Fa'iz ya ɗan yamutsa kyakkyawar fuskarsa ya ce, ƙazama kawai. Ya yi maganar murya ƙasa-ƙasa tamkar ba shi ya yi ba. Turo baki Abulla ta yi tana jin abincin duk ya fita a ranta. Don haka ta tashi ta kama hanyar ɗakin Afnan wanda ya zama nasu a yanzu. Sai ta ci kuka kafin ta saki dariya tuna maganin da ta saka a cikin abinci. Duk da dai bata ji daɗi da su Mom suka ci ba, amma yanzu ta ji daɗi tunda ɗansu ya zage ta a gabansu kuma ba su yi masa faɗa ba. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba.